Ishratin nisa. To anan hudda da mata gaba ɗayan zamantakewa da su. To amma nan ya kawo ado, kyakkyawan magana, kaza kaza, sai kuma ya ce husnal ishra shine in miji ya zo kwanciya da ke, ki shimfiɗa mishi yanayi mai daɗi, ki mishi duk abin da kika san zai sa shi ya gamsu. Wallahi duk mutumin da ya gamsu da matar shi babu sanda zai je yana neman wata. To ke ɗin nan karki wulaƙanta kanki, ki ɗauka tun da yanzu shekarar ki 35, shekarar ki kaza, dan haka kin tashi aiki, bari ki zauna ga kinan kamar wata motar itace ko kamar wata bola kaja, shikenan ba kya buroshi, ba kya kitso, ba kya yankan farce, kullun ke kenan kina zumbura baki kamar mujiya. Wallahi ba abin da zai sababa miki sai bala'i, kuma ki zo ciwon zuciya ya kama ki, shi kuma ya ga to menene haka, ga bala'in ke, ga muni, ga ba ado, ga kuma cuta, to da wanne zai ji? Ko ya gudu ya ban miki garin, ko ya sake ki, al'amari shikenan ba limamin da zai iya sulhu. Domin dama kin riga kin zama baɗiniki da zahirinki duk gaba ɗaya kin zama tashin hankali. To saboda haka mata sai a kiyaye waɗannan abubuwan. Husnul ishra shine kyautata mishi wajen kwanciya. In aka zo kwanciya, kar ki sake sai wai miji ya nemo ki taho kuma ya nemi ki magana, kina wani yanga. A'a, yanga ana yi ne kafin a je kan gado fa. In aka je kan gado ba wata yanga da zaki mishi, sai ki kwana cikin tsinuwar mala'iku. Nan da nan ki zo ke da kanki ki neme shi, ki kyautata mishi, ki ja hankalin shi, haka har buƙata ta biya. Mala ya ce wal muhafazati ala mali zauji, da kuma kula da dukiyar miji. Mijinki ya siyo rediyo ne, mijinki ya bar dukiya ne, mijinki yana da mota ne, mijinki keke yake da shi, mijinki yana da dabbobi, kaji ne ko menene. Magariba ta yi, ki share gida, ki tura mishi kajin shi a kurki, keke ne yake da shi, ki gyara mishi, ki kawar da shi gefe guda. Takalmi ne, wallahi akwai matar da za ta je ta siyo ainihin buroshi na shushaina da kuma man goge takalmi. Da zaran mijinta ya aje takalmi shikenan sai kaga kawai ta sa ta zama ya shushaina, ta katsin ma ta dora kan cinyarta, ta wanke takalmin mijinta fes, ta adana mishi. To abin da ake so kenan. Kai wasu matan ma iyawa ya kai musu matuƙa, ba ma wai abokin miji ba, ma miji ba, abokin miji ma. Duk wani abokin miji in ya zo gidan sai an wanke mishi takalmi fes. Za ta zo ta gabatar muku da abu mai daɗi, kuna can kuna ci, nan kuma ta fita ta wata ƙofar baya tana can tana wanke takalman ku fes, sai kun fito ku ga takalman ku dodar suna haske. Gobe ba za ka zo hira ba? Za ka zo, dole ka baro taka da ba ta maka shushaina ta kada wanda ake shushaina. Kowa yana son shushaina. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. To shi yasa mata sai a kula. Amma miji ya je ya siyo miki rediyo, ya siyo talbijin, ya siyo kaza, sai ya zo ya samu an balle hannun rediyo. Wane ne ya balle? Wane ne ya balle? To ni na sani ne, kaza kaza kaza. Baki damu ba yaya aka yi bai balle hannun tangaran ɗinki ba. Ma'ana kina kula da hannun tangaran ɗinki fiye da hannun rediyon mijinki, kuma ya siyo danke ne. To malam dai bai gushe ba ya ce wa ri'ayatil atfali, da kuma kula da yara ɗin nan ƙanana. Ya bar miki 'ya'ya ƙananan nan, ya same su kin wanke su ka annahum wildanun mukhalladuna. Gashi nan 'ya'ya ƙanana fan aka yi musu ado, har abin ado ne su kansu. Gashi nan Allah ya gaya mana a cikin aljanna, 'ya'ya ƙanana 'yan aljanna za su rinka gani kyawawa. In ka ga yaro kyakkyawa an haɗa mishi ya sanya kaya an fesa mai turare, sai ka ga kana sha'awa ya matso kusa da kai, kana sha'awa ka ɗauke shi. To sai ya zama kina kula da waɗannan 'ya'ya. Wa husnul inayati bihim, kuma kina kyautata kula da su ɗin. Lokacin makaranta yayi, ba sai ya je ya tattaro miki su ba, ke da kanki kin tattara su. Ke yanzu shi kike jira ya zo zai kai su makaranta ne, zai musu darasi ne. Duk irin waɗannan abubuwan ya zan kina kula da 'ya'yayen. Amma an bar miki 'ya'yaye sai ki bar su kamar 'ya'yan maguzawa ko kuma jikokin maguzawa, suna ainihin a shari'a gundun gundun, sai babanku ya zo, sai kin zama zoɓa rodo wallahi, gaba ɗaya kin gama zubewa. Ma'ana ke baki da hukuma, baki da gwamnati akan 'ya'yanki, sai ɗan ke zinduma ashar sai ki ce wai sai baban shi ya zo. Ke fa ba ke kika haife shi ba, kafin ya fara sanin uban shi ke fara sani. Shi yasa sai ki zama kina da cikakken ainihin kula akan 'ya'yan nan. Wa ta'atihi, da kuma yi wa miji da'a. Duk abin da ya ce sai ki tankwari ki bi wannan abu, illa fi ma'asiyatillahi, sai dai ga abin da ya zama saɓon Allah ne. To ga abin da ya zama saɓon Allah ma, in ya ce yi kaza, in ke gane kaza ɗin nan ya zama saɓon Allah, bi shi cikin lalama, sai ki ga ya fi bin abin da Allah ya ce din.
Kina cikin haila sai ce ki zo ku kwanta, sai ki ce haba, ba ka ganin kaza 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 kaza, kina dan shafa shi, kina dan shafa shi kamar dan yaro jariri, nan da nan sai ki ga bacci. Ba shikenan ba, an samu maslaha? Ina fatan mun gane. A'a, to amma da Allah kai ko suratul baqara ba karanta ba ne, jahili, Allah ya raba mu da auren jahilai, kaza kaza. Ai shikenan, matsala ta faru gare ki. Sai ki rinƙa mishi ainihin ta'a, sai dai a wajen ma'asiya, sai dai sabon Allah, kar ki bi.